Innamal ilmu illa al-amal bi. Ilimi fa ba ilimi in ba aiki da shi ba. Dan in ba aiki da ilimi ba ilimin. Abin da jahili zai yi, kai ma ka zo kai shi, to kaga da kai da shi ba bambanci. Wanda za a tambaye ka kayi kaza, ko ka kai ilimi ne, ka ce a ai na san kaza kaza kaza, to me yasa baka yi ba? Kaga za a ce ma matsayin ba maka da ilimi ne. Kamar yadda mai ta'alimin muta'allim ya zo da wani baiti na Malam Hamad bin Ibrahim bin Ismail As-Sagar da yake magana akan muhimmancin ilimi, inda yake cewa akhdimu li ilma khidmatal mustafidi wa adim darsahu bi aqlin hamidi wa iza ma hafizta shay'an aiduhu summa akidu ghayat takidi summa alqu kay ta'uda ilayhi wa ila darsihi ala ta'bidi wa iza ma aminta minhu fawata fa adib ba'dahu li shay'in jadid jadid. A wannan baiti da ya ce akhdimul ilma khidmatal mustafid, ka yi ma ilimi hidima. Duk me za ka yi akan ilimi kai, duk kuɗin da za ka asarar ko duk kuɗin da za ka ba da, ka ba da don ilimi kawai. Wanda yake magana akan irin yadda za a dandake ilimi, ka in ka bi wannan hanya to za ka yi saurin dandake abu. Duk abin da baka haddace shi ba ka yi shi, to ka sa alama a wurin shi, ka yi ta ƙuda ilaihi, don ko wataƙila gobe ka dawo kan shi. Ka yi yanzu baka haddace ba, sa alama ka dawo kan shi gobe, ka dandake shi, ka dandake shi. In kuma ka ga duk da haka kana tsoron fawatinsa, guduwan shi, to duk abin da za ka yi, don dai wannan hadda naka zo na kai. Na akwai abin da mutum zai yi shi, na tunanin ya gama da shi, amma akwai rana ɗaya zai neme shi ya rasa shi. Amma wannan akidu ɗin, tabbatar da shi ɗin, shine kai alama a gurin shi duk inda ka zo ka dawo ka ƙara bin shi, ko ka yi gaba ranar gobe ka ƙara bin shi. In wataƙila yau an maka shafi ɗaya ne, shi kuma baka tabbatar da shi ba, gobe ana zuwa aka maka shafi na biyu, to kafin ka shiga na uku ka dawo na farko, na biyu, sannan sai ka je na ukun nan. An maka na huɗu, kafin ka je ka dawo na farkon nan da kake da tabbacin zai iya gudu haka, ka ƙara dawowa. Kana bi, kana bi, kana bi har aka lokacin da shafi goma na baya kafin a maka ari sai ka karance su, sai a maka arin wanda ya rage. Saboda a take tabbatar da ilimin da ka sani. Saboda haka ilimi ga rayuwar mutum abu ne wanda ke da matuƙar muhimmanci.